Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Kotun Ƙolin Najeriya ta bawa gwamnoni 36 na wannan ƙasa umarnin nan da kwanaki 7 su gabatar mata da takardun kariya bisa ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar da su a gabanta akan baiwa ƙananan hukumomi 774 da ke faɗin wannan ƙasa cikakken 'yancin cin gashin kansu. 'Yan Najeriya da dama na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyinsu dangane da dawo da tsohon taken Najeriya da gwamnatin Jagaban ta yi. Har yanzu 'ya'yan jam'iyyar APC babbar mai adawa a nan jihar Kano na bayyana cewa gwamnatin Abba Gida Gida babu wani abin a zo a gani da ta taɓuka a tsawon shekara guda da ta shafe tana mulkin jihar Kano. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Suri ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. A yau shirin zai faro ne da wani umarni da kotun koli ta baiwa ɗaukacin gwamnonin wannan ƙasa guda 36 da su gabatar mata da takardar kariya bisa ƙarar da gwamnatin tarayyar wannan ƙasa ta shigar gabanta na baiwa ɗaukacin ƙananan hukumomin da ke faɗin Najeriya cikakken 'yancin gashin kansu. Tun da fari dai wannan lamari ya samo asali ne bisa ƙudurin da ɗan majalisar dattijan wannan ƙasa da ke wakiltar Kano ta Kudu, Right Honorable Kawu Sumaila, ya gabatar a kan baiwa ƙananan hukumomin 'yancin gashin kansu, wanda ake ganin wannan ƙuduri ya sosawa da yawa daga cikin al'ummar wannan ƙasa inda yake musu ƙaiƙayi. Kasancewar an daɗe ana yi wa gwamnonin wannan ƙasa kallon waɗanda suke taɗiye ci gaban ƙananan hukumomin ta hanyar shan kan kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke turo musu domin su masu sama wa mutanensu ayyukan raya ƙasa. Kasancewar su ne hukumomi mafi kusanci da al'umma. Bugu da ƙari, hatta halin da ake ciki na fatara da rashin tsaro wanda suka addabi al'ummar wannan ƙasa ana danganta su ne da irin ƙamshin mutuwar da ake zargin gwamnonin suna yi musu. Sai dai Hausawa na cewa idan an bi ta ɓarawo sai a bi ta mabi sawu, domin kuwa su ma shugabannin ƙananan hukumomin a ne musu zargin wakacika tashi da kuɗaɗen da ake turo musu kai tsaye, lamarin da ake ganin shine wani babban tarnaƙi da zai haifar da koma baya ga tsarin tafiyar da lamuransu. Ko da yake ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, musamman idan aka duba baya lokacin da wasu gwamnonin suka sakar musu mara sun samarwa da al'ummominsu ayyukan raya ƙasa. Wataƙila wannan dalili ne sa kai tsaye gwamnatin tarayya ta amince da wancan ƙuduri na majalisar dattawan, wanda ba tare da ɓata lokaci ba ta garzaya zuwa kotu domin a taka gwamnonin burki wajen ganin sun ƙyale ƙananan hukumomin sun tsaya da ƙafafunsu. Dangane da wannan batu ne muka tuntuɓi guda daga cikin lauyan da ke jihar Kano, Barista Usman Ɗanbaito, wanda ya mana ƙarin haske dangane da wannan lamari.
Babban dalilin wannan ƙara a gaban kotu shine domin ƙoƙarin ita federal government na karɓowa local government haƙoƙinta na kuɗi da gwamnoni suke rubda ciki a kai ta sunan joint account, kuma hana gwamnoni rusa gwamnatocin local government da sa caretakers. Wannan janyo cewa gwamnoni suka tura lansu banda jiha guda takwas. To kafin yanzu an taɓa samun case irin wannan inda gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Buhari ta fitar da executive order number 10 wacce take ƙalubalantar gwamnoni da suke danne kuɗaɗen ɓangaren kotuna da kuma ɓangaren shari'a. To amma gwamnoni maimakon su biyayya da wannan executive order da Buhari ya bayar, wacce take cewa idan lokacin biyan kuɗaɗe aka saka kuɗi a account ɗin gwamnatin jihohi, amma su gwamnatin jihohi suka kasa tura wa ɓangaren shari'a da majalisa nasu, to shugaban ƙasa ibawa a wancan lokacin accountant general damar cewa shi ya cire wannan kuɗin ya miƙa mai haƙƙi haƙƙinsa. To wanda hakan ya janyo gwamnoni ga baki ɗayansu suka rankaya kotu suna ƙalubalantar shugaban ƙasa a wancan lokacin. Amma kuma abin da ya tabbata a wancan lokacin da aka yi hukunci a Supreme Court ɗin, sai gashi su gwamnoni ne suka yi nasara, wanda nasarar nan tasu ita ta sake ba su dama Wajen ci gaba da dannewa ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a haƙoƙinsu. To wannan ita ƙarar shi ma shari'a mace ce da ciki, sai dai a tara a ga cewa a ƙarshe wane ne zai yi nasara, ko ɓangaren ita federal government ko kuma ɓangaren ita state government. To amma ita kotu ta ba wa wannan case ɗin abin da ake ce masa accelerated hearing, ma'ana a yi masa ji na gaggawa. Saboda haka kotu ta ɗaga case ɗin zuwa ran 13 ga watan June, sannan kuma ta ba da odar cewa dukkan jihohi da ba su tura da wakilansu ba, kamar irin su Kano, su Maiduguri, to a ƙara aika musu da sammaci da buƙatar cewa su gabatar da nasu kariyar akan ƙarar da ake yi musu. Banda haka kuma shi ofis ɗin mai girma ministan shari'a, kotu ta ba shi umarni shi ma duk reply ɗin da gwamnoni suka turo da shi, inda akwai martani da ɓangaren federal government za ta yi, ta yi shi a kwana 2.
Barista Umar Usman Ɗanbaito kenan, lauya mai zaman kansa a nan jihar Kano. Duka dai kan wannan lamari, daga can karamar hukumar Bebeji Majiyo Abdullahi Gidan Kara muka yi, yana yabo tare da jinjina ga Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila bisa yanda ya yi uwa ya makarbiya wajen tabbatar da wannan ƙuduri na ba wa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu, inda ya ce tabbas wannan ƙuduri ya faranta rayukan ɗaukacin 'yan Najeriya.
Mu yaba wa gwarzon jagora Abdulrahman Kawu Sumaila tun daga ran da ka gabatar da wannan motion na ya za a ba ƙananan hukumomi haƙƙinsu, ya za a in san samu mu ne zaɓe ma i dawo ƙarƙashin gwamnatin tarayya, da wannan yake jam'iyyar NNPP da na PDP da na APC, kai da nutarar ma waɗanda ba sa jam'iyya. Mu da muke wakilai na jam'iyya, ko ina muka je fira ake, ana sa maka albarka, ana sawa magoya bayan ka albarka, domin an tabbatar da cewar sun zaɓo jagora na gari a Kano ta Kudu. Saboda haka wajibi ne mu maka godiya, mu ƙara ma ƙarfin gwiwa. Kuma mutanen Kano ta Kudu rankata kaf da yawunsu muke yin wannan maganar. Idan ka ji mutum yana ƙalubalantar wannan abin da kake mana a jihar Kano da kuma Najeriya gaba ɗaya, sai dai in mutum ne waɗanda ciwon hazara ta kama su. Amma in dai mutum ne mai ci gaba a jihar Kano ko a arewa, kai a ƙasan ma baki ɗaya, jama'a suna yaba maka, su ne maka addu'a, su ne ma godiya. Ubangiji Allah ya raba ka da mahaifiyarka lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara haskaka mana kai a wannan majalisa. Mu mutanen Kano ta Kudu wajibi ne mu yi godiya. Shekara 16 ba mu san daɗin mulki ba, sai yanzu shekara ɗaya ɗayan ma bata cika ba, ga irin abin da muke amfana. Wajibi ne mu gode wa Allah. Iya ƙudirce ƙudirce kala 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 da ka kawo, saƙon da muke da buƙata ije wanda muka zaɓa muke masa kyakkyawan zaton dama wancan gun da muke hange, to kai ka zarta yadda ma muke hange mu 'yan Kano ta Kudu. Wajibi ne mai maka godiya akan wannan abin da kake yi. Kai zaton da muke maka ma sai zama ka haura tunanin mu akan ayyukan alkhairi a Kano ta Kudu. Wajibi ne mu 'yan Kano ta Kudu wanda duk suka zama sanadi kawo ya zama sanata, wajibi ne mai musu godiya. Idan har muna so Allah ya ci gaba da ƙara mana ni'imar mu a Kano ta Kudu, Allah ya ba mu jirgin fitan al'umma a Kano ta Kudu. Shekara 16 ba mu san daɗin mulki ba, ba mu san ya za a ɗauki ma'aikata aiki ba, ya za a ɗauki ɗalibai a kai su makaranta, ya za a biya musu scholarship, ya za a ziyarci guraren da suke, ya za a ziyarci mara lafiya, ya za a kawo shi abin da zai kare mutuncin su, ya kare addinin su, ya kare dukkan wata ƙabila, including musulmi ko kirista.
Sai dai duk da kallon alfanun da wannan ƙudurin da Sanata Kawu Sumaila ya kawo, akan bai hana Honorable Suyudi Nasir ziyara Sumaila ganin gazawar kawun ba, inda ya bayyana cewa wannan ƙudurin da yake ganin kamar wani abin a zo a gani yayi, kamata ya a ce tun da farko sanatan da shida takwarorinsa suka yi shi, ba sai yanzu da suka ga ruwa yana neman karewa ɗan kada ba.
Maganar local government, baiwa local government autonomy iya da amfani. To amma idan yanzu imani ya zo musu, tunda tun farko su suka bata abin nan, bayan da za a ce local government tana kusa da talakawa, a zo a ce wani gwamna zai zo ya hacking ɗin kuɗin ƙananan hukumomi, to dole a samu matsala. Kuma su suka haifar da matsalar nan, domin gyara yana ga 'yan majalisa da sanatoci. Amma tun da ya kamata su yi gyaran nan, sai yanzu da suka ga ruwa ya ciyo su, suna nema su afka rami, to idan suke kowar gyara. To idan imani ya zo musu, to alhamdulillahi, muna goyon baya ga wannan gyara da za a yi na gyara local government, a zo a yi zaɓe rana ɗaya tare da zaɓen shugaban ƙasa. To kaga local government ta samu yanci, talakawa sun samu yanci. Amma idan aka ce za a ci gaba da kama karya irin wacce suka yi baya lokacin suna ganin ba wanda ya isa, a misali kamar local government ɗin Sumaila, sai da PDP ta kada APP a cikin mazaɓa 11, mazaɓa ɗaya tak suka ci. Amma shi wannan sanata da yake magana a zuwa gyara local government, shi ya ɗebo jami'an gwamnati suka murɗe zaɓen. To ga yanan haƙƙi ya fara wansu. Amma idan imani ya zo musu sun ce a zo a gyara, to alhamdulillah, muna goyon baya.
Suyuɗi Nasiru Ziyara kenan, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a jam'iyyar SDP a ƙaramar hukumar Sumaila. Sai dai duk da wannan batu na matsalolin ƙananan hukumomin da ake ganin sun taka rawa wajen taɓarɓarewar tattalin arzikinsu, haka zalika ana ganin sun taimaka wajen haifar da rashin tsaro a wannan ƙasa. Hakan bai hana Yakubu Muhammad Giredi daga can jihar Jigawa shigowa da yabo ga shugaba Tinubu bisa rawar da yake takawa, musamman akan harkar tsaro da wannan ƙasa take fama da shi ba.
In jinjina wa rundunar tsaron sojojin tarayyar Najeriya da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu dangane da yadda ta tashi haikan take yaƙi da masu tada ƙayar baya a ƙasar nan, kuma ake samun ɗimbin nasarori wanda yanzu ta kai ta kawo da wanda yake tare da shi da wanda baya tare da shi ya gamsu cewa wannan ma'aikata ta tsaron tarayyar Najeriya, cikakken haɗin kan juna da suka samu, ana samun gagarumin nasarori a ciki da wajen Najeriya. Domin yanzu akwai operation ɗin da ake yi, sojojin ka za su iya shiga Nijar ko Kamaru ko Chadi ko wani abu, ko nasu su shigo, duk a taimaki kai da kai. Kuma ana kama manya-manyan kasurguman 'yan ta'adda, wanda ko jiya ɗin nan an kama kasurguman 'yan ta'adda wanda shi ne ɗaya daga cikin mutanen da ma'aikatar tsaron tarayyar Najeriya ta wallafa tana neman su ruwa a jallo.
Ganin kamar shi ya mika kansa da kansa.
Ah, to amma dai ba daɗi ba ne da jin daɗi da walwala yasa ya miƙa, wato sai yaƙi ya yaƙi ake saranda. Me yasa bai miƙa ba a baya? Sai da wuta ta yi wuta ta sama ta ƙasa, ya ga cewar no way out, wannan ita ce mafi sauƙi ko ya rasu, ita ce ta sa ya miƙa kansa, ba wai daɗi ba ne. Mu mun san me yake wakana a ma'aikatar tsaro, kar muke idan mu a buɗe yake. In ta gaza ma za mu iya cewa ta gaza, idan ta yi nasara za mu ce ta yi nasara. Ka tambayi mutanen da suke Zamfara da mutanen da suke Katsina da mutanen da suke Sokoto da mutanen da suke Kaduna, sun san cewa ba da wasa ake patrol a wannan yankunan nasu ba. Dalili, mu duk abin da ya shafi Katsina ya shafe mu. Kamar mu da muke jihar Jigawa, in aka ce ga wani abu wanda ya shafi jihar Kano, to mu ya shafa kai tsaye. Ba ma buƙatar sai wani ya zo ya taya mu, mu ne ya kamata mu je mu taya a toshe wannan matsala. Saboda haka mun tabbatar da wannan nasarar, kuma duk jami'in tsaron da aka samu ya yi wa ma'aikatar tsaro zagon ƙasa aya bakin aikinsa, kuma sai abin da Allah ya yi. Domin ma'aikatar tsaro ta fitar da wani tsari ma duk jami'in tsaron da yake Najeriya ta ɗora shi akan system. Idan kana communication ma da waɗansu ɓata gari, to tana da record ɗinka a can office ɗinsu. Saboda haka za su kamo ka da kansu, su karɓe kakinsu, su kuma hukunta ka.
Da wannan kuma bari mu koma kan batun dawo da tsohon taken Najeriya da ne gurbin wanda ake amfani da shi, wanda tuni shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya sahale a ci gaba da amfani da shi a sassan wannan ƙasa. Wannan lamari dai ya haifar da cece kuce ga al'ummar Najeriya, wanda za a iya cewa shine maudu'in da ya mamaye shafukan sada zumunta da kowa ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsa. Dangane da batun da suke yi wa kallon kwata-kwata ba shine a gaban 'yan Najeriya ba. Suna ganin ina ma a ce halin tsadar rayuwa da rashin tsaro da suke fama da shi a sassa daban-daban na wannan ƙasa aka kawo ƙarshen su, tare da dawo musu da amincin da suke ganin zuwan mulkin APC ya yi tafiyar ruwa da shi. Akan wannan batu ne muka tuntuɓi ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Hassan Shehu Husaini, inda ya bayyana mana cewa babu abin da basu yi ba wajen ganin an yi abin da 'yan ƙasar suke buƙata ba wannan ba, amma aka yi amfani da rinjayen da ake da shi a kansu wajen buga dokar guduma.
Lokacin da aka kawo wannan ƙuduri, mafi yawa daga cikinmu ba mu gamsu da wannan magana ta canjin national anthem da aka yi ba. Ko muna kallon an kawo wannan abun ne kawai saboda a kauda hankalin mutane da abubuwan da suke da muhimmanci a ƙasa. Abin da muka so a duba shine kwana 2 da ya wuce hukumar kwadago ta ƙasa ta zauna da ɓangaren gwamnatin tarayya akan maganar minimum wage na ma'aikatan ƙasar nan, mafi ƙarancin albashi. Ɓangaren gwamnati suka zo da magana ta ₦60,000, wanda kowa ya san cewa ₦60,000 ba za ta iya riƙe mutum a yanayi na tattalin arziki da ake fama da shi a wannan ƙasa ba. Mun yi tunanin cewa shugaban ƙasa idan ya zo zai yi mana magana akan irin waɗannan abubuwa da kuma matsala ta tsaro da take addabar mafi yawanci ɓangarori na Najeriya. Muna tunanin cewa waɗannan abubuwa su suka fi damun al'ummar Najeriya yanzu, amma kuma abin mamaki da ya zo zauren majalisa kuma sai aka zo da wani abu kamar na wasan kwaikwayo.
Ku a matsayinku na wakilai, wacce rawa kuka taka gurin rashin ƙin amincewa da shi wannan abu da aka bujuro da shi?
A wannan zauren majalisa lokacin da aka kawo wannan magana mun nuna ƙin amincewar mu game da wannan abu, amma kamar yadda ka sani mafi yawanci wakilai suna duba buƙata ta jam'iyyar su fiye da buƙata ta al'umma. Da yawa daga cikin ɓangaren 'yan jam'iyyar APC, jam'iyya mafi rinjaye, su suka yi iyayen su suka ga cewa wannan kudiri ya wuce. Wanda duk da haka da a ce shugabannin majalisa sun yi adalci a lokacin sun saurari 'yan adawa cewa wannan abin da bai wuce ba, ba shine a halin da muke ciki a yanzu ba.
Ko zuwa yanzu, Honorable Hassan Shehu Hussaini ya kalli matsaloli da yake addabar al'umma a daidai wannan lokaci gurin taka rawa a ga an samo musu wani sauƙin da suke buƙata.
Kokari da ni na yi a matsaya na wakilin al'umma, na kawo kudiri na gyaran asibitin Malam Aminu Kano wanda majalisa ta amince, kuma aka tura wa kwamiti da kasafin kuɗi, wanda aka ware kuɗaɗe nan gyaran wannan asibiti ko da samar da kayan aiki da ma'aikata wanda za a ɗauka aiki nan da ba da jimawa ban Allah ya yarda. Na kawo ƙudurin doka na samar da cibiya ta koyar da sana'o'i a unguwar 'Yan Kaba. Idan aka tabbatar da wannan cibiya, za ta rage zaman banza na matasanmu kuma za ta rage talauci a wannan yanki namun Allah ya yarda.
A daidai wannan lokaci al'ummar ƙasa, musamman nan yankin namu, ana fuskantar matsalar tsaro da take addabar mutane da kuma halin fatara da ake gani ƙaruwa. Akwai wani yunƙuri da kuke yi ne a zaure domin ku ga kun taka rawa gurin ka ƙarshen wannan abubuwan da ake gani suna nema su zama ɗan zani?
Ko a wannan sati da ya wuce akwai abokin aikin mu da marasa tarayya daga jihar Bayelsa ga wani kuduri na cewa lallai ɓangaren tsaro na Najeriya, cewa kowace shekara zama wajibi a ɗauki ma'aikata akalla mutum 20,000, wanda wannan zai taimaka gurin rage raɗaɗi na rashin tsaro da ake ta fama da shi. Rashin tsaron nan kusan babu wani yanki a Najeriya yanzu da ake zaune lafiya, kowane ɓangare da irin matsalar tsaro da take addaba wannan ɓangare. Kuma mun nemi cewa a kira mana shugabannin tsaro na Najeriya sati mai zuwa zuwa su mana bayani yanda matsalolin tsaro suke. Wancan zama da muka yi da su sun tabbatar da cewa za a ga canji a cikin wata 3. To ana kusan wata na huɗu, kullum abubuwan nan ƙara ƙaruwa suke yi. So insha Allah muna tabbatarwa da al'umma cewa mu a ɓangaren mu na majalisa muna iyayen mu muna ta ƙoƙari mu ga cewa an samar da tsaro a wannan ƙasa tamu.
To wannan kenan. Idan muka dawo batun yabo bisa irin ƙoƙarin da wakilansu suke yi a tsawon shekara guda da karɓar rantsuwar fara aiki, za mu fara da yabon da al'ummar Kano ta Tsakiya suka zo da shi ga wakilinsu na Majalisar Dattawan wannan ƙasa, Sanata Rufa'i Sani Hanga, kamar yadda Nura Mai Ƙarfi Dala, babban mataimaki na musamman ga sanatan, yake bayyanawa.
Ba ƙaramin nasara muka yi ba samun jajirtaccen mutum wanda al'umma sani a gabansa irin mai girma Sanata Rufa'i Hanga, domin shi mutum ne da yake tare da al'umma na ƙasa, yake sauraron su, yake jin kokensu, wanda dama duk wayannan abubuwan da yake ba fa wani abu sabo, domin dama tun kafin a zaɓe shi mutum ne wanda yake jibintar lamarin al'umma. A wannan shekara guda mai albarka, mu da muke tare da shi muke faɗi tashi yaransa, mu ma ba mu huta ba, domin kullum aikace aikace, wane dubo mun kaza, wane ya waje kaza, wane ya waje kaza, kullum a haka ake. Yanzu ka dubi ya za ka yi da iyayen yara da aka biya wa ‘ya'yansu makarantar BUK, wasu suna level 3, wasu level 4, sama da mutum 200 da wani abu aka biya musu. Yara an biya wa yara makaranta polytechnic, yara sun gama secondary school suna zaune, haka aka zo aka biya wa mutum 200 da wani abu polytechnic, aka sama musu admission, aka biya musu. Ga JAMB lokacin ta ya zo, a lokacin ana cikin yanayi, sai da aka biya, amma kusa rufewa yasa aka biya wa mutum 1,300 da wani abu. Ga yara 'yan primary a nan, 'yan mata primary, ni na yi wakilce shi na je na raba littattafai sama da na mutum 1,000. Duba hali da ake ciki na larura rashin lafiya, local government 15 muka kewaya muna duba marasa lafiya, muna ba su magani kyauta. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Yanzu dubi iyayenmu mata yadda ya jajirce wajen ba su jari, wasu 50,000, wasu 30,000, wasu 20,000. Haka aka zaƙulo mata a local government 15, ba wata local government ko wata mazaɓa da ba mata an ba su ba. An biya wa mata sama da dubu da wani abu. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Yanzu da azumi ya zo, halin da aka tsinci kai, haka aka zo aka raba shinkafa, gero, masara, taliya, haka aka ba da su a local government 15 ɗin nan. Yanzu ga halin da ake ciki na rashin ruwa. Ya dubi yadda mai girma Sanata Rufa'i ya tsaya ya jajirce gyaran boreholes. Mun gyara boreholes sun fi 50, kuma har yanzu ana ci gaba da yi. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce.
Nura Mai Ƙarfi Dala kenan, babban mataimaki ga sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Su ma al'ummomin Kano ta Arewa yaban wakilin nasu a Majalisar Dattijan wannan ƙasa suka zo da shi, wato Sanata Barau Jibrin Maliya, inda muka jiyo hadimin sanatan Adamu Karkasara yana yabawa ayyukan Maliyan, musamman akan irin yadda yake ci gaba da hidimta musu ba dare babu rana, kamar yadda ya sama al'ummar garin Gadan makabarta a lokacin da suka koka masa.
Muna godiya ƙwarai da gaske ga mutanen Gadan da ke karamar hukumar Gezawa, wanda aka sami ibtila'i na rasuwar mutane sanadin kunna musu wuta da aka yi a masallaci. Muna yi musu godiya ƙwarai da yadda suka karrama mu, suka mutunta mu, suka girmama mai girma sanata lokacin da muka je yi musu ta'aziyya da jaje wannan gari nasu mai albarka. Kuma abubuwan da suka faru a wannan guri, lalle mai girma sanata ya nuna dattijo ne, mutum ne mai tausayi da imani, wanda ya nuna cewa kullum hankalinsa fa yana.
Yana kan al'ummarsa, wanda mai girma sanata a wannan guri ta ƙarƙashin dagacin wannan gari da al'ummar wannan gari suka roƙi mai girma sanata ga kokensu, matsalarsu makabarta, ba su da makabarta. Makabartan nan nawa za ta ci? Miliyan 10. To zancen da ake da yanzu, miliyan 10 ta shiga hannun mutanen wannan gari ƙarƙashin jagorancin Shutuma Ɗaki Kunci da Professor Ibn Abdallah su Tumfafi da mu sauran mutanen sanata. Sannan miliyan 1 da ya musu alkawari waɗanda ya tarar a gurin zaman makoki da jaji, da ya musu alkawarin miliyan 1 domin su tsitsinka. Sannan miliyan 5 ga iyalan waɗanda suka rasu da waɗanda suka jikkata, shi ma mai girma sanata wannan alkawari ya cika. Sannan sanata da ya yi alkawarin cewa zai gina wannan masallaci, zai yi kaza, amma mutanen wannan gari daga baya suka yi shawara, suka ce suna roƙo a juya wannan aiki ya koma makarantar islamiyya. Sanata ya amince, ya yadda. Yanzu haka injiniya ya je ya ga wannan gurin. Ina tabbatar muku da cewa ko yau ko gobe ko zuwa jibi za a fara aikin wannan islamiyya. Wannan abu ya ishe mu karamci, ya ishe mu abun bugun ƙirji ga mai girma sanata. Irin wannan hidima da kake wa al'umma, wanda da yankinka da ba yankinka ba duk karin gumu kowa, babu abin da za mu ce maka sai dai mu ce Allah ya sa maka a mizani, ya biya dukkan muradai, ya tsare gabanka da bayanka.
Adamu Karkasara kenan, hadimi a gidan sanatan Arewa Barau Jibrin. Dangane da ci gaban bayyana ire-iren nasarorin da gwamnatocin wannan ƙasa suka samu a tsawon shekara ɗaya da suka shafe akan karagar mulki, jihar Kano ma ba a barta a baya ba wajen bayyana wa al'ummar jihar Kano irin aikace-aikacen da ta samar musu a tsawon shekara guda. Sai dai a kalaman Musa Ɗan Zaria, ya ce babu wani kataɓus da wannan gwamnatin ta yi, musamman ma wajen sama mutanen wannan jihar ci gaba. Inda ya ƙara da cewa babu wani abin a zo a gani da za a iya nunawa da gwamnatin NNPP ta samar.
Kai da ka tashi a ofis sai ka zama handama. Abin da nake nufi, ba ka ma iya ba wani ya je ya magana a madadin ka sai kai. To ka sani waɗannan jagororin namu da zaka zo ka taɓa, dama abin da muka ce ba za mu yadda ka taɓa muhibba na mutanen da muka yi iyayen gidanmu ne a siyasance ba. Ba zai yiwu a ce ka duba gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsawon shekara 8 ka zo kana ikirarin wannan gwamnati. A wannan gwamnatin me kuka yi tsawon shekara ɗaya ake magana, in banda abubuwa na rashin jin daɗi suka yi kuje mutane?
Duk irin waɗannan ɗimbin ayyukan da suka yi a tsawon shekara ɗaya, musamman kan abin da ya shafi ilimi da hana daba da sauran wasu abubuwa da ake ganin madalla, amma kai baka gani ba.
To ai dan Sulun, ka ce a wannan gabar kayi maganar ilimi, abun kunya ne ga a tsarin gwamnatin baya na Dr. Abdullahi Umar Ganduje da aka yi. Yara ne suka faɗi jarba wanda a halin da ake na qualifying ɗin nan, sai gashi Allah ya maimaita irin sa ayan suna ciki, ba irin abin da ba su faɗa ba kai. Yanzu gashi abin ya gagare su kuma iyaye suna cikin a in ka faɗi nasara, nasara ɗaya ne illa kwan gaba kwan baya da wani jami'in gwamnati yayi, kuma abin takaici da abin kunya duk darajin duniya kai baka da hujja, baka san an yi ba, ba a yi da kai ba, dan me zaka zo ka faɗa duniya? To a wannan gaba na kira da sojojin baka wanda an samu tuntuɓan harshe an yi irin wannan, kuma daina damuwa tunda dai gashi duniya ta ga lamba biya fito ya ba da haƙuri, duk da azancen shi zaurance yayi. Kamata ya ka fito ka nuna wa duniya yanda a ka'ida take, abin nan da ka faɗa ba daidai ka faɗa ba. To amma duk da ka faɗa kuma an karɓi uzurinka, ai abin ka yi ba wa shi ainihin mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan harkan tsaro ne, tunda ya karɓi wannan tuba naka. Amma dai ka sani a wannan tsarin da aka to wannan gwamnatin takaici, daman kun zo kun ce ruso za ku yi, ba irin ruso ɗin da ba ku yi ba. Saboda haka al'ummar jihar Kano kallon ku suke, amma ka sani sanata, karambaninka da azarbunka yaro ne kai, domin a siyasance har yanzu kai a jariri kake, ba kai gabar da zaka zo kana challenging ko ka ce zaka tunkari iyayen gidanmu ba. Inda ya ka zo da wannan za mu faɗi yanzu abin takaici, gwamnatin nan ta baya lokacin da aka ɗauki shari'a mu aka ba mu nasarar Nasiru su Gawuna shi ya ci kotu ta ɗaya, kotu ta biyu, amma da aka je kotu ta uku da kuka ga an zo tsarin fitowa kai kuna zanga, abin takaici in gwamnatin jihar Kano ta fito ta ce kai zanga zanga ko ta umarci jami'an tsaro, yana da kyau in ba za a yi abu na daidai ba, daman shi abin da ake nema zaman lafiya. Amma ka duba sakataren gwamnati guda fito da yake bai san Sambisa ba, cewa yi za a yi Sambisa, to gashi ba a yi Sambisa ba, ku gashi yanzu ku da kuka zo yanzu kuke ƙoƙarin kwana ya za ku haɗa mutane yancin ku. Amma dai kira ga duk ɗan siyasa irin wannan gaban, Allah ya kai mu 2027 ku tattara da 'yan kwankwasiyan da aka yaudara mu kwaɗa su da ƙasa.
Musa Ɗan Zaria kenan daga jam'iyyar APC.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, da wannan shirin na Kowane Gauta ya zo ƙarshe, a madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi, dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.